Godiya ta tabbata ga Allah mai ɗaukaka ibuwa yadda wanda yi masa ɗa'a ya ji tsoronsa, mai wulaƙantar da ƙasƙantar da duk wanda yake saɓa wa al'amarin Allah ya saɓa wa Allah, mai amsa addu'ar wanda ya roƙe shi, mai shiryar da wanda ya fuskanci Allah ya nemi shiryarwa Allah. Ina shaidawa babu wani abun bauta da haƙƙin ya cancanta shi sai Allah subhanahu wata'ala shi kaɗai, wanda ba shi da abokin tarayya. Babu wani abun bautawa da cancanta sai shi. Ina shaida tabbas Muhammad bawan Allah ne, tabbas manzan Allah ne, wanda Allah ya zaɓe shi ya fifita shi. Tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi da dukkanin alayansa da dukkanin sahabbansa da duk wani ya taimake shi irin guma sunnarsa da addininsa da duk wani yake bin sawunsa da duk wani ibi shiryarsa har zuwa ranar alkiyama. ‘Yan uwana musulmi, yau 23 ne ga watan Jumadal Ula, hijirar Annabi sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina ta 1447, 14 ga watan 11 2025. A nasihar ta yau to fa ta wani malami, Kiristocin ƙasar nan da ma na duniya sun ɓallo a kansu ruwa, sun ɓallo a kansu ruwa. Don haka sai dai kuma su san yadda za su yi. Mu dai ba za mu ta yadda na ji wasu musulminmu suna faɗa, wani ina ganin rauni ne wannan da rashin sanin me musulunci, waye Allah. Wai ai laifinmu ne musulmi da mu ma ba mu tashi mun je mun gurfana a gaban Trump da majalisar dattijan America mun faɗa matsalolin da ake mana ba. Su sun tashi sun je Ingila, wasu kuma sun tafi America sun kai kukansu. Shi isa America ta ɗau wani matakin. To wannan rashin sanin Allah ne. Rashin sanin Allah ne, rashin sanin waye musulunci. Ai kullun ya amalu ala shakilati, kowa yana yin aiki ne a bisa irin tsarinsa da hanyarsa. Mu muna da Allah wahdahu la sharika la, da abin da ya same mu kullun yusibana illa ma kataballahu lana huwa maulana wa ala Allahi falyatawakkalul mu'minun kawai. Su kuma tunda ba su yarda da Allah shi kaɗai ba, a ƙa'ida in dai ka yarda da Allah shi kaɗai, dole kuma ka nemo wani Allah. Saboda haka tunda ba su yarda da Allah ba, sai su tafi gun Allah su Trump da kuma sauransu. Saboda haka mu ba za mu je gun kowa ba. Abubuwan duk da aka yi mana mun miƙa wa Allah, mun miƙa wa Allah. Sannan wannan yanayi da ake ciki, wannan yanayi da ake ciki na cewar za a kawo mana hari. Ba Amerika, kamar yadda na ji wani malami ya faɗa, tana yaƙa musulunci tun da Allah ya yi ta, ba yau suka fara ba. Amma sakayawa take.